Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu wanda za mu fara gabatar muku da shi mai suna Shagalalliya, wanda marubuciya Hadiza D. Auta ta rubuta muku shi, wanda zai dinga zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A guje ta isa dandalin matasan ta tsaya a kansu tana haki dafe da ƙirji. Sai mayar da numfashi take yi ɗaya bayan ɗaya ta kasa magana. Dukkansu suka bi ta da kallo suna sauraron jiran jin abin da ya kawo ta. Musamman dai shi kawunta da baya raba ɗayan biyu a kan cewa wurin shi ta zo. Ganin hakin ya ƙi barinta ne ya sa ta faɗi zaune daɓas cikin ƙasa sannan ta ce, "Kawu Mani, Kandala ta ce in kira ka asiri rufe." Cikin sauri wanda ta kira da sunan Kawu Manin ya miƙe tsaye yana saka takalmin shi.
Ka zo ka ci kwaɗon ga.
Zuciyar shi cike da haushin wannan tonon sililin da ta yi masa cikin abokan firar shi. Ya fara tafiya ba tare da ya waigo ba, ta ɗaga murya ta ce, "An gama yanzu yanzun nan, ta ce ka je tun kafin ya yi ruwa ya lalace." Mani kam ko waigowa bai yi ba, ya ci gaba da tafiyar shi. Wani daga cikin abokan firar tashi ne ya kalle ta a lalace ya ce, "Ke dai Bintoto, an yi watsatstsiyar yarinya. Ke shi kenan ba za ki iya rufe asirin ba? Duk jan kunnen da aka yi miki a kan ki kira shi asiri rufe?" Bintoto ta miƙe tsaye tana kakkaɓe zaninta da ya ɓaci da ƙasa ta ce, "To ai na faɗi na ce masa asiri rufe, ko baka ji ba ne kai?" Ta ƙare maganar tare da murguɗa baki tare da ɗaukar wani dogon kara ta fara yin mota da shi tana gudu tana faɗin, "Zii ba birki ba birki, duk wanda na kaɗe yasin babu ruwana." Haka take gudun da dogon karanta tana nanacin ba birki har ta ci karo da wani yaro da ke ɗauke da bokitin awarar shi a kai, wanda fitowar shi kenan daga gida da nufin zuwa wurin talla. Ai ko sai jin ƙarar faɗuwar bokitin nan ya yi tare da tulun awarar shi da ke tare da tulin awarar shi da ke cike fam da bokitin. Da ba wani jinkiri ta watse gaba gaba ɗaya ta baje cikin ƙasa. Sai tsintar yaron nan ya yi Sai tsintar yaron ne dafe da kai yana tsalle tare da ihun faɗin, "Wayyo ni awarata, wallahi sai an biya ni awarata." Kafin ka ce me mutane sun fara taruwa wurin suna tambayar meye mafari. Bintoto ta riƙe ƙugu tana kallon awarar da ke watse cikin ƙasa tana huci ta ce, "Kan buhun uban nan kai, me kake nufi? Lalle ma, ni ce zan biya ka awarar?" Yaron ya yo kanta ya ruƙunƙume ta yana ihun faɗin wallahi sai ta biya shi. Bintoto kuwa sai faman ƙwatar kanta take yi tana faɗin, "Tun farko ba sai da na gaya maka motar ba birki ba ka ƙi, to ai yanzu sai in ga uban da zai sa a biya ka." Ai ko dambe ya sarƙe tsakanin Bintoto da mai awara. Mutane suka yi dafifi aka fara raba su suna ƙin bari har sai da wani dattijo ya saka kara ya fara dukan su sannan suka daina yunƙurin sake yin wani damben. Daga nan aka fara tambayar ba'asi. Gano Bintoto ce ba ta da gaskiya, kai tsaye aka kwashi sauran awarar da ta rage, don tuni wata kam yara sun tsince an cinye, sai kaɗan da aka bari. Aka tasa ƙeyarta sai gidansu da bokitin awarar da ta rage da mai awarar, da nufin a kai wa kakarta ƙara su biya, tunda ita ce da laifi. Tana zuwa ƙofar gidan ta yi sirif ta faɗa cikin gidan tana faɗin, "Wallahi Kandala ƙarya suke min, ba ni ce na zubar da awarar ba." Mutumin da ya raba faɗan ne ya bi bayanta da kallo cikin takaici, sannan ya fara rabka sallama wata bayan wata cikin ɗaga murya. Ai ko sai ga muryar Kandala ta nufo soron gidan tana sababin faɗa. Dan tafiya take yi tana gyara zanin da ke ɗaure jikinta tana faɗin, "Sai na ga wanda zai saka ni biyan awarar, tunda dai an ce kuɗin banza gare ni. Haka kawai a dinga ɗora wa yarinya jarfa, kullum ba za a bar ta ta huta ba, to a hirɗinku wallahi Allah kurwar Bintoto na kur a kanku. Ta Allah ba taku ba wallahi. Awara kuma sai na ga wanda zai saka ni biyan ta a kaf faɗin garin nan na Maidala." Ta ƙare magana tare da kwance ƙullin goronta da ke gefen kallabinta ta gutsura, sannan ta mayar da shi a gefen zaninta. Ta ɗaure ta soke, tana taunar goro tana ƙarewa kowa kallo ɗaya bayan ɗaya. Mutumin baki a sake yake kallon ta sannan cikin tausasa murya ya ce, "Inna, kin ga yaron da.
Kin ga yaron da ta zubar wa awara. Zan wuce ne na ga suna rigimar shi ne na raba su. Kin ga bokitin fa gaba ɗaya ta zubar masa da awarar. Saboda Allah hakan da ta yi kin ga ta kyauta? Ya ƙare maganar tare da nuna mata cikin bokitin awarar, inda sauran da ta rage ta yi buɗin-buɗin da ƙasa. Kandala ta bi bokitin da kallo a lalace sannan ta ce, ina ko zan ga rashin kyautatawarta tunda ba a gabana aka yi ba. Ta juya gefenta ta riƙo hannun Bintoto da ke raɓe jikinta tana muzurai. Ta fito da ita gaban mutumin ta ce, ki fito tsakiya ki tsaya tsaf ki yi bayanin abin da ya faru tunda dai ba kashe ki za a yi ba don kin zubar da awarar. Bintoto ta fito gabanta ta tsaya tana muzurai tana hararar yaron sama da ƙasa sannan ta ce, kin san Allah kwaron kwatsa dubu ta faɗo kan Malam Idi idan har ni ce na zubar da ita. Wallahi Allah Kandala, na fi son aradu ta faɗo miki da dai a ce in yi wannan ta'asar. Ai ke ma kin san ba zan aikata ba ko? Kandala ta sakar mata wani wawan dundu a baya har sai da ta yi tsalle tare da fasa ƙara tana sosa wajen. Kandala tana kwaɗa mata jar harara ta ce, don ba ki da imani kike kiran aradu ta faɗo min? To kafin ta faɗo min ke za ta fara faɗowa a cikin kuɗin asusunki. Ta kalli mai awarar ta ce, nawa ne kuɗin awararka? Yaro ya washe baki tare da kai kallon shi ga awarar da ke cikin bokitin. Ya fara ƙirgawa da baki sannan ya ɗago ya ce ta 560 ce aka lissafa min kafin in fito, kuma tunda na fito ko ɗaya ba a siya ba, wannan kuma da ta rage ta 120 ce. Kandala ta maka masa wata uwar harara ta ce kuɗinka aka ce ka faɗa ba wani lissafin banza ba. Idan kuma kana so in bar ka da ita ne sai in koma ka riƙe ta ta biya ka. Da wani hancinka kamar an baje fankaso. Yaron ya ɓata fuska yana gyara tsayuwar shi ya ce to ai a cire 120 cikin 560 sai a lissafa abin da ya rage a bani cikon kuɗin. Kandala ta sake wurga masa wata hararar ta buga tsaki ta ce ɗan bantan uba, idan baka iya lissafin ba to ka je uwarka ta lissafo maka. Dan ma ka samu za a biya ka shine za ka yi wa mutane ɗibar albarka. Ta juya da nufin komawa cikin gidan. Malam Idi da ke tsaye ya saurin faɗin 440 ne kuɗin shi. Ba tare da ta jiyo ba ta ce to ku jira ni in kawo muku. Ai dama an ce ɗan kuka mai jawa uwar shi jifa. To yau kam jifar a kanta za ta ƙare. Dan asusunta zan fasa in ba ku kuɗinku. Gobe ma ta koma in ta ga dama. Ai kuwa abin da bata sani ba tuni Bintoto ta ɗauke asusunta ta sake masa maɓoya. Shi yasa da ta je duk inda take sa rai bata gani ba. Cikin ɓacin rai ta fara faɗa tana ƙwallawa Bintoton kira. Bintoto da take bayansu ta laɓe tana jin sautin kiranta da ta yi saurin haye 'yar guntuwar katangar bayin ta dira abinta. Kandala ta fito tana faman ƙwalla mata kira amma ko alamu babu na Bintoto a gidan. Cikin ƙunar rai ta kwance kuɗin da ke gefen zaninta ta fara lissafawa tiryan-tiryan har ta fitar da 440 sannan ta mayar da sauran ta ƙulle ta nufi ƙofar gidan tana masifa. Tana zuwa ta wurga wa yaron kuɗin bakinta yana kumfa ta ce ga kuɗinka nan babbakun matsiyata waɗanda ba su san da ƙaddara ba. Yaro ya duƙa ya ɗauki kuɗinsa ya cusa a aljihu tare da ɗaukar bokitin shi ya bar ƙofar gidan. Kandala ta ɗaga murya tana faɗin saura kuma gobe ka bari ta sake zubarwa. Wallahi Allah sai dai a yi abin da za a yi amma ƙwandalata ba za ta yi ciwon kai ba. Miyagu azzalumai. Haka kawai ku kasa kula da kayanku sai an yi muku ɓarna ku damu mutane da surutun banza. To gobe ma ka sake ta zubar wallahi sai dai uwarki ta ɗauki asarar baƙin munafikin banza da wasu kunnuwa kamar dangin zomaye. Ta kalli sauran yaran da ke ƙofar gidan suna kallo ta ce ku kuma duk wanda ya kalle ni to ya kalli uwarshi 'yan kan uba. Ta juya sai kumfar baki take yi har ta kai bakin ƙofar ɗakin matar ɗanta Mani. Ta fara bubbuga ƙofar ɗakin tana faɗin ke kam Kulu in ba ki rage wannan baƙin baccin naki ba sai an sace ki wata rana ba ki san an yi ba. Mace sai ka ce kasa ba ta da aiki sai baccin tsiya. Ta saki baki tana munshari kamar wacce za a yanka, miyau suna zuba ƙuda suna lasa. Kulu ta fito tana goge yawun baccin da suka ɓata mata baki ta ja buta ta nufi bayi. Kandala ta bi ta da harara tare da guntun tsaki tana faɗin Allah wadaran naka ya lalace. Ta kai ƙofar ɗakinta ta zauna kan tabarmar kabar da ke shimfiɗe ta ce Ke ko Bintoto, yau sai na ga mai raba ni da ke cikin gidan nan, baƙar almura. Haka kawai kin janyo min asarar jaka 2 da murtala 2, ban ci ba ban sha ba. Haka Kandala ta yi ta mita har zuwa yamma, inda take ta zuba idon dawowar Bintoton, amma shiru kake ji, ba ita ba mafarinta. Dole ta saɓi zaninta ta yafa ta fito zuwa neman ta gida-gida, sai dai duk inda ta je sai a ce mata ta zo ta fita, ko ma a ce ba ta je ba. A jigace ta dawo gida tana sababin faɗa tare da cin alwashin irin dukan da za ta saka kawunta Mani ya mata idan ta kama ta. Sai dai abin da bata sani ba shi ne tun lokacin da za ta je wani gidan da ke maƙwabtaka da su, wasu yara suka shiga gidan da gudu suna sanar da ita ga Kandala nan. Cikin rawar jiki ta miƙe daga wasan ƙasar da suke yi, ta yo soron gidan ta ɓoye bayan ƙyaure. Ta sha jinin jikinta. Kasancewar soron da duhu ya sa har ta wuce bata san da ita ba. Ai ko tana ganin Kandala ta shige gidan tana burarin faɗa. Ta fito a guje ta yi gida da gudu ta faɗa ɗakin Kulu ta shige ƙarƙashin gado tana sauke numfashin wahala. Ta leƙo da kanta daga cikin ƙarƙashin gadon tana numfashi kamar ta shiɗe, ta ce da Kulu, "Don Allah idan ta zo nema na ki ce ba ki gan ni ba." Kulu da ke zaune tana ƙullun kukar miyar da take siyarwa, ta yi mata wani kallon raini sannan ta ce, "Wallahi ni kam ba za ki saka ni yi wa Inna ƙarya ba, ta zo ta saka ni a gaba da faɗa haka kawai ina zaman zamana. Don haka sawunki a likafa ki fito, saboda duk sanda ta tambaye ni wallahi sai na faɗa mata gaskiya." Bintoto daga can ƙarƙashin gadon ta murguɗa mata baki ta ce, "Ni ko na rantse da Allah sai na kashe miki sai na kashe miki ɗan kazarki in dai kika tona ni." Kulu da ke ƙoƙarin ƙulle ledar wata kukar da ke hannunta ba shiri ta fasa ƙullewar, ta ajiye ledar ta miƙe tsaye cikin masifa ta nufo bakin gadon. A zafafe ta duƙa ta janyo ta iya ƙarfinta tana faɗin, "Fitar min daga ɗaki, marar kunyar banza." Bintoto ta ƙara mannewa tare da riƙe ƙarafunan gadonta ciki tana faɗin, "Ai na rantse da Allah ba zan fita ba, tunda ba daga gidanku kika zo da ɗakin ba." Ita ko Kulu ta nace a kan dole sai ta fita ko ta jibge ta. Da haka rigima ta kacame tsakaninsu har Kulu ta ci nasarar fito da ita da ƙarfin tsiya, saboda ta fi ta ƙarfi don ta girme ta sosai, ba ƙarfinsu ɗaya ba. Ai kuwa fitowar Bintoto ke da wuya ta yi cikin Kulu da duka kamar wata mai ƙarfi. Kulu ma ta cire tsoron Kandala ta dinga jibgar ta iya ƙarfinta. Bintoto ta fara ihu tare da kiran sunan Kandala a kan ta zo, Kulu za ta kashe ta. Ganin ba za ta iya da ita ba ne ya sa ta ɗauki ƙwaryar kukar Kulu ta juye mata ita a jiki tun daga fuskarta har jikinta. Duk kukar ce. Sannan waɗanda ta ƙulla su ma ta dinga farfashe ledojin tana zubarwa a tsakar ɗakin. Cike da jin haushi Kulu ta bi ta da kallo, ranta a matuƙar ɓace ta yo kanta. Cikin matsanancin fushi ta fisgo Bintoto, sai jin ƙara rugujewar kwanon jerorin Kulu Kandala ta jiyo, wacce shigowarta gidan kenan daga yawon neman Bintoton. Gaba ɗaya kwanonin da aka yi wa Kulu jeren ɗaki da su duk sun zubo jikinsu, don ko da Kandala ta shigo ɗakin, ta tarar da Kulu saman Bintoto. Ta taushe ta sai dukanta take yi, ita ko tana ihun neman ceto. Ga su cikin kwanonin don har da su Kulu take haɗawa wajen dukan Bintoto. Muryar Kandala da ta jiyo a saman kanta ne tana salati, shi ya sa ta yin saurin zabura ta ɗaga Bintoton da ke ta kuka iya ƙarfinta tana faman kiran sunan Kandala. A firgice ta miƙe ta yi wurin Kandala tana ihun Kulu ta karya mata hannu. Kandala ko saboda mamakin irin abin da Kulu ta aikata wa Bintoton, ko motsi mai kirki kasa yi ta yi. Sai da ta ga Bintoto da hannu a sage tana ihun ne sannan ta dawo nutsuwarta. Cikin ruɗewa ta kalli Kulu ta ce, "Allah ya toni asirinki munafuka. Ashe daman maganar da Bintoto take faɗa mana a kanki gaskiya ce? To wallahi bari Mani ya zo kin gama zama a gidan nan. Baƙar almura mara imani. Ke tun kafin ya zo ma, maza ɗauki mayafinki ki bar gidan nan. Ni Kandala uwar Mani daga yau na haramta miki zama a gidan nan. Ki je na kore ki kuma na sake ki saki uku rigis. Ƙwarara, gayyar na ayya gayyar tsiya, waɗanda kakanki har ya bar duniya ko likkafanin da za a saka masa sai da aka ba shi sadaka saboda tsiya irin ta zuri'arku. Ficika bai bar wa ubanki gado ba, haka ya bar shi yana watangaririya cikin gari da riga guda ɗaya kullum rai da rai.
Kulu ta fashe da kuka ta ja mayafinta ta fice tana kuka iya ƙarfinta. Kandala ta dawo da kallonta ga Bintoto, hankali a tashe ta riƙo ta suka fito gidan. Sai ihu take yi tana kuwar wayyo hannunta. Bata zame ko'ina da ita ba sai gidan mai ɗori, da ƙyar da wala haula aka gyara wa Bintoto hannunta da Kulu ta goce ta. Sannan suka dawo gida ta shimfiɗa mata tabarma ta kwantar da ita, sai nishi take yi tana sharar ƙwalla. Kandala tana mata fifita tare da mata sannu tana mita har ta samu Bintoton ta yi bacci. Sannan hankalinta ya kwanta ta dawo jimamin kuɗinta da yinin ranar Bintoto ta yi mata sanadin salwantarsu a wofi. Duk kuma a kan rashin jinta. Tana nan zaune tana tsinewa Kulu a ranta, dama can bala'in haushin Kulun take ji saboda yadda take cin zalin 'yar kallonta Bintoto. Sallamar Hari ce ta katse mata zancen zucin da take yi, cikin sauri ta washe baki ta nemi mata lale marhaba saboda ba ƙaramin girmama Harin ake yi ba a garin nasu na Maidala. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin domin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaru.